Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga kanun su. Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai a Najeriya sun amince da sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers, yayin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jinjina musu bisa amincewa da suka yi. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta ce za ta fara biyan naira 77,000 ga masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya watan Maris da muke ciki. Gwamnatin tarayya ta aike da jami'ai 10,000 jihar Rivers domin daƙile masu fasa bututun mai a jihar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya tabbatar da cewar za su yi ƙawancen siyasa da wasu jam'iyyu domin karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 20 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Hakan ya zuwa ne a zaman majalisar na yau Alhamis bayan da majalisar wakilai ta amince tare da goyon baya akan matakin. A majalisar wakilai an amince ta hanyar ayyanawa a murya bayan karanta wasiƙar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike musu na buƙatar haka. A zauren majalisar dattawa ma shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar da shugaban ya aike musu a zaman majalisar na yau Alhamis. A nan ma an yi amfani da muryoyin 'yan majalisar wajen bayyana goyon bayan sanya dokar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers bisa rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar. Sannan ya dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar tsawon watanni 6. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa tare da jinjina wa majalisar dokoki bisa tabbatar da dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers. Shugaban ya ce 'yan majalisar sun yi ƙoƙari wajen ajiye bambancin siyasa tare da fifita matsalar tsaro da kuma maslahar al'umma. A wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce sun ɗauki matakin hakan ne domin tabbatar da zaman lafiya tare da magancewa da kuma kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar na kusan watanni 15. Rikicin jihar Rivers dai ya yi ƙamari wanda har ta kai aka samu wato fara samun saɓani tsakanin gwamnan da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar. Haka kuma rikicin siyasar na barazana ga kadarorin ƙasar, musamman ɓangaren man fetur, wanda hakan kan iya kawo tsaiko ga tattalin arziki da kuma mayar da hannun agogo baya, wanda gwamnatin ta ce tana ƙoƙari wajen kawo ci gaba a ɓangaren. Shugaba Tinubu ya ce dokar ta ɓacin da aka saka ta watanni 6 za ta baiwa shugaban da kuma wato gwamnan riƙon damar daidaita al'amura a jihar tare da tabbatar da sulhu tsakanin ɓangarorin da suke samun saɓani a jihar. Shugaba Tinubu dai ya yaba wa 'yan majalisar wanda suka goyi bayan dokar da ya sanya a jihar tare da tabbatar da cewar hakan zai haifar da ɗa mai ido a nan gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da jami'an tsaro 10,000 domin hana fasa bututun mai da ake samu a jihar Rivers.
Mai magana da yawun hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati Afolabi Babawale shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce an aike da dakaru na musamman da ke hana ɓarnatar da kayan gwamnati a yankin Neja Delta. A cewarsa, an aike da jami'an tsaro da suka haɗa da soji da na hukumar kare fararen hula da ma sauran jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a yankin. An ɗauki matakin ne sakamakon zanga-zanga da masu adawa da matakin da gwamnatin ta ɗauka, ciki har da ƙungiyar ƙwadago ta NLC, wanda suka yi shirin ɗaukar mataki wato bayan sanya dokar ta ɓaci a jihar. Bayan saka dokar ta ɓaci, an samu fashewar bututun mai a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai a ranar Talata ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan da rikicin siyasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuma za ku iya wato bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:57 na dare. Kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ɗora. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta ce za ta fara biyan alawus na naira 77,000 daga watan Maris da muke ciki. Daraktan hukumar, Birgediya Janar Olakunle Oluseyi Nafiu, shi ne bayyana haka yayin da yake yi wa masu yi wa ƙasa hidima jawabi yau Alhamis a Abuja. Ya ce hukumar ta tattauna da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa kan batun, wanda ta tabbatar da cewa a shirye take domin ganin an fara biyan kuɗaɗen. Ya ƙara da cewa tsaikon da aka samu na rashin fara biyan alawus ɗin na naira 77,000 ya faru ne sakamakon rashin sanya hannu kan dokar a kan lokaci. Daraktan ya yaba wa masu yi wa ƙasa hidima dangane da ƙoƙarin samar da ci gaba da suke yi da kuma haɗin kai. Haka kuma ya buƙace su da su kasance masu miƙa ƙorafe-ƙorafensu ga wuraren da suka dace domin samun ci gaba da kuma ɗaukar matakin da ya kamata cikin gaggawa. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya tabbatar da yin haɗakar jam'iyyu domin karɓe mulki daga jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Atiku ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya gudana yau Alhamis a cibiyar Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja. Taron dai an yi ne wanda ya tattara 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin yin bayani dangane da matakin dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Da aka tambayi Atiku ko hakan na daga cikin manyan abin da za su ƙalubalanci jam'iyyar APC da shi a zaɓe mai zuwa, Atiku ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske yana daga ciki. Atiku ya ce za su yi ƙawance na wato da wasu jam'iyyu domin ganin sun karɓe mulkin a zaɓen shekarar 2027. Sannan wato Atiku da wasu masu ruwa da tsaki, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da wasu jigajigan jam'iyyun siyasa daban-daban, sun yi Allah wadai da dokar ta ɓaci da aka sanya tare da ayyana ta matsayin cin zarafin demokaradiyya, kuma hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun tabbatar da mutuwar mutane shida yayin da motoci 14 suka ƙone sakamakon ƙwacewar da wata babbar motar dakon siminti ta yi. Babbar motar dakon simintin dai ana zargin tana amfani ne da iskar gas. Lamarin ya faru jiya babbar hanyar Abuja zuwa Nyanya zuwa Keffi. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Abuja Josephine Adeh ta fitar, ta ce lamarin ya faru ne bayan da direban babbar motar ya kasa sarrafa motar sannan ya afka kan motocin da ke tsaye saboda cunkoson ababen hawa. A cewar sa, likitoci sun tabbatar da mutuwar mutane shidan bayan da aka yi gaggawar kai su asibiti. Tuni dai aka yi gaggawar kashe wutar da ta ƙone motoci 14 tare da jikkata wasu mutane. Rundunar ta miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Yanzu haka ƙarfe 9 daidai na dare. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya, sai an jima ku.